Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka a cikin shirin Kafarka Mai Gida na kowace ranar Atinin, Talata, Laraba, Alhamishi, bakin ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3. Gashi Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki wanda ba ya roƙon kowa, Allah gagar misali wanda yake misali, mai cikakken iko, Allah kadirin ala kulli shay'in. Allah ya ga dama mun iso a wannan zaure don gabatar da wannan shiri na Kafarka Mai Gida. Na shekara ɗaya da irin rangwamen da ya samu, duk da Alhaji ya yafe masa, bai son ko dala gare, amma gara a ɗaure sa har Alhaji ya ƙare gininsa. Manufar Alhaji kenan, ya zo ya zamna a ciki, ga masu gadi, ga masu tsaro, wa zai iya zauwa a gidan shi kenan? Wannan tunaninsa ne, haka ko shari'a ta tsaida, saboda ya kamata a kama shi ko da an yafe masa, saboda laifi ya aikata. Yanzu Fusaini ya ji hukuncinsa. A lokacin nan matarsa ce ta ce, "La ilaha illallah Muhammadun Rasulallah." Ta ce, "Ya mai shari'a, wannan mijina ne, ba ni da kowa sai shi. Kana ga 'ya'yansa 'yan tagwaye, 'yan ƙanana da su." Shari'a ba ta da tausayi bale jin kai, amma tana da rangwame. A lokacin da ya ce aikin shari'a ne, yi haƙuri madam, ku koma a gida. A ƙarshe dai aka fidda wannan mata da kyat, aka jefa mijinta a cikin mota don kai sa gidan yari. La haula wala quwwata illa billah. Mutumin ka mai suna Mudi yana nan. Yanzu Mudi ya rungumi hannuwa ya komo a cikin motarsa, direbansa ya tuƙa shi. Yanzu lokacin nan shikenan sai ya ce, "Lariya, zo mu aje ki." Ta ce, "A'a, ba ni buƙata." Ya ce, "Me yasa?" Ta ce, "A'a, abin da ya sa mai gidana bai anshi kuɗi a hannunka ba kenan, ba ya buƙatar taimakonka. Shi yasa ni ma ba zan iya neman taimako a gare ka ba." Sai ce, "Wa me yasa kike irin wannan magana? Mai gidanki in ya faɗi haka, ai yana da hujja, saboda shi yana gani ni uba ne a gare shi." Sai ta ce, "Ai ni ma ɗiya ce a gare ka, saboda kai ka aurar da ni a wurin mai suna Usaini. Na yi tsammanin duk inda Husaini zai shiga za a same shi tare da kai, amma ban san me yasa haka ba." Sai ce, "Kinga wannan lamari da kike gani, in muka sa kanmu ciki, daga ni hakke har wani, gaba ɗaya sai an dunkule mu." Sai take cewa, "Zan so a ce kotu ta amince ta sallami mijina, a aje ni a wurinsa, saboda na fi son yana gida, ni kuma in zauna a gidan yari." A lokacin nan sai yake ce mata, "Ki zo dai mu aje ki." Ta ce, "A'a, ku tahi." A lokacin nan shi kenan ya tuka mota ya tafiyarsa. Matan nan mai suna Lariya tana da aƙida, aƙida ta son mijinta da ƙaunarsa da nuna masa abin da yake so take so, duk abin da baya so ba ta son shi. Wannan ya sanya ta yi ƙoƙarin tafiya gida, ta gaji. A lokacin da ta zo ta aje 'ya'yanta, amma tun daga wannan lokaci 'ya'yanta suka daina kuka. Tun daga wannan lokaci 'ya'yanta kuma suka daina walwala, suna zamne ko suna kwance ko suna shan nono, in ma an samu nonon, in ma ba a samu ba, ba su ce mata komai. Ina nufin me? Ba su yi kukan ba ma bale a ce yunwa ce. La haula wala quwwata illa billah. Husaini ya kwana 3 a gidan yari. A ranar matarsa ta samu ɗan haɗe-haɗe, haɗe-haɗen abinci ta haɗa daban-daban, shi kuma ba ya da ƙyama. A lokacin nan shi kenan ta tafi a can gidan yari don neman mijinta. A lokacin da ta tafi, sai dai aka ce mata, "Bari a nemo miki shi."
Ta taho da ɗiyan shi, yana ganin su sai ya kama su, yana yi musu wasa. Amma duk da wasan da yake na musu dariya, amma ba ɗaya wanda yake nuna murmushi a wurin shi. Sai ya fara kuka, idanunsa cike da hawaye. Matarsa take cewa, "Mai gidana, na zo zan fanshe ka, ka koma a gida." Sai ke cewa, "Me kike faɗa?" Ta ce, "Eh, na zo zan fanshe ka, ka koma a gida, ka riƙe yaran nan, ni a tsare ni a kambacinka." Sai ce, sai dai ita shari'a ba kasai take yadda da haka ba. Bai yiwuwa mai laifi daban, sannan mai zaman gidan yari daban. Ki koma a gida, don Allah ki kula da Asana da Usaina, ina ƙaunar ku. A lokacin nan ya ci abinci, hankalinsa ya kwanta, ya ji daɗi a rayuwarsa. Ya ce, "Matata, na yi farin cikin wannan abinci da kika kawo min, amma ki kula, ki kula." Ya faɗa mata haka. Sai yake cewa, "In muna da rai da lafiya, shekara ɗaya kamar gobe ne." A lokacin nan sai take cewa, "Ya zan iya rayuwa shekara ɗaya baka a nan?" Sai yake cewa, "Yadda zan rayu shekara ɗaya nan ba tare da ke ba, haka ke ma za ki iya rayuwa shekara ɗaya ba tare da ni ba." Lariya ta ce, "Na'am." "Ki sa ma jikinki ƙarfin gwiwa, ki san da Allah shi ne mai basuwa, shi ne mai hanawa. Allah ne ya ga daman mu zama talakawa, kuma Allah ya jarabce ni akan wannan abin da ya faru da ni." Zuciya. A lokacin nan shikenan sai aka tsaida shi da abina a nan gidan yari. Duk wanda za su yi hira da shi za ka ji ya ce da abina. Duk wanda ya ba labarin sai ka ga mutumin ya tausaya masa. Sai dai akwai ire-irensa masu irin wannan a wurin, waɗanda su ma daga abinsu sai kogo ya juye da mujiya, ko reshe ya juye da mujiya. Menene yake faruwa a nan? Duk lokacin da wani abu ya haɗa ka da mai ƙarfi, in an ce mai ƙarfi ba mai ƙarfin damce ba, to in ba kai sa'a ba, sai ka ga an yi maka wata badakala. A ƙarshe sai ka ganka inda ba kai tsammani ba. Abinda Annabi ya kafa a lokacin da ya taho Madina, bayan Allah ya sa ya yi hijira daga Makka a garin da aka haife sa, saboda irin ƙiyayyar da ya gani ƙiri-ƙiri, kuma aka yi zama majalisi, conference na a kashe shi. Allah ce tashi tafi. Amma da ya zo Madina, me ya fara yi? Ya shimfiɗa adalci ne. Adalci tsintsa a rayuwarka zai baka sakamakon da za ka koma a wurin Ubangijinka salim alim. Adalci. Don Allah mu kwatanta adalci, mu kwatanta gaskiya da amana. Yanzu wannan abu da ya faru ga mai suna Husaini, labari ya sai shiga cikin mutane. Wasu sun ɗauke shi wani abin labari, waɗansu sun ɗauke shi kai, oho, to ya za ka yi ma? Ba sai dai ka saurara ba? A lokacin nan shi kenan. A ran nan Maryam ta taho a gidan Lariya, matar Husaini. Ta iske ta tana dakan haci don ta samu ta yi kunu, ta yi hura ta kai ma mijinta. Ta ce, Lariya, ta ce, "Na'am." "Don Allah ki ci gaba da haƙuri." Ta ce, "Yaya zan yi? Na bi umarnin mijina. Da ban mijina bai bani hankuri ba, da na ɗora inda ya kwana. Na yi niyyar ni ma zan je in buge ginin, ni ma a haɗa da ni a kai ni gidan yari. Amma saboda ina bin maganarsa, shi yasa ne haƙuri, kika ganni a nan ga." A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Yanzu haka hatsin da nake daka, na samu aiki ne a can gidan su Hajiya Mami, shine suka bani wannan haci, ni zo ina daka, in yi fura in kai ma mai gida, sannan in samu ɗan kokon da zan sha saboda ɗiyan shi.
Son mai gidana Hussein. A lokacin nan shikenan wannan mai suna Maryama ta yi shiru. Ta ce yanzu haka labarin ya ƙare, kin dai gani. Duk inda baka da gata a yanzu, to wahala na tare da mutum. A lokacin nan ta ce ta ga wannan, ta kawo jaka biyu ta bata. Ta ce ki samu ki shiga mota ki tafi, in ki je ki gaida shi. Ni ba zan iya zuwa ba, dan na san in na zo kuka za ni, in ji mai suna Maryam. A lokacin nan ta ce mun gode, Allah ya saka da alheri. Ta zo ta kama 'yan tawaye tana yi musu wasa. Ta ce me yasa ba sa wasa a yanzu? Tun ranar da aka kama mahaifinsu, daga wannan lokaci ba su sake cewa komai ba. Masu mu za mu ɗan huta. Kun san rai goro ne, an ce ruwa aka bashi. Ku bari mu huta, daga baya za mu dawo tare da ku in Allah ya yarda. A wannan littafi sunansa Da Abina. Idan an ce Da Abina, walaƙila kana ganewa. Shin kai ma kana da abinka? Idan abinka ya salwance, ya za ka ji a rayuwarka? Masu mu, ku fahimci labarin nan. Wannan littafi yana ɗauke da wasu saƙonni da aike, sannan yana tare da faɗakarwa da tunasarwa. Ya kamata mu zama masu tausayi da jin ƙai, ya zama muna da tsoron Allah. Duk wanda yake da tsoron Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, haka tana da wuya a ce ya yi ta. Amma kash, ɗabi'unmu ba su da kyawu. Masu sauraronmu, a cikin wannan labari nake fatan alheri, kuma ina godiya fiye da yadda kuke tunani, saboda na tabbatar da kuna biye da ni sau da ƙafa.